Domin su sababbin zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi 44 da kawunsilolinsu daga mazaɓu 484 da sauran 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so zan yi magana a taƙaice, to da dai abin da muka faɗa in Allah ya za a fassara shi. A yau cikin ikon Allah, Allah ya nufe mu da mu taru a wannan ɗaki mai albarka domin rantsar da waɗannan shugabanni na ƙananan hukumomi 44 waɗanda Allah ya zaɓa ya zama ni mai silar zama nasu na wannan kujeru da Allah ya ba su. Muna so ne amfani da wannan dama mu gode wa dukkanin al'ummar jihar Kano waɗanda suka fito kwansu da kwarkwata suka kaɗa wa waɗannan mutane ƙuri'u cikin kwanciyar hankali da lumana. Babu shakka wannan zaɓe na ƙananan hukumomi ya shiga tarihin jihar Kano, ya shiga tarihin Najeriya, ya shiga tarihin duniya baki ɗaya. Ba taɓa yin zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, bisa ƙanƙantar jami'an tsaro sai irin wannan lokaci. Al'umma sun fito kwansu da kwarkwata, sun nuna dattako, sun nuna ƙauna, sun nuna cewa su ɗin son ci gaban jihar Kano ne, ba 'yan jari hujja ba. Duk wanda ya ga abin da ya faru a jiya, ni na tabbata komai iskancinsa dole sai hantarsa ta kaɗa cewa an samu gagarumin canji. Mutanen Kano sun fito sun yi abin da ya kamata. Jami'an tsaro duk da cewa ba su je mazaɓu sun tsaya ba, amma sun yi matuƙar ƙoƙari duk inda ya kamata su tsaya, jami'an tsaro sun tsaya domin tabbatar da cewa an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Muna godiya ga jami'an tsaro bisa su ma irin hoɓɓasa da suka yi. Muna godiya ga 'yan jaridu wanda suka shigo wannan gari, jihar tamu mai albarka, daga jihohi daban-daban, har ma waɗanda aka nuna mana sun shigo daga ƙasashen Turawa domin su zo su ga yadda aka gudanar da wannan zaɓe, su kuma koma su ba da rahoto ingantacce domin duniya ta sani. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga waɗanda Allah ya ba wa wannan kujeru na matsayin ciyamomi da kansilolinsu. Kuna dai gani, kuna rantsuwa, ni kuma na tausaya muku. Rantsuwa da Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Ku yi ƙoƙari abubuwan duk da kuka yi wa Allah alƙawari, ku yi ƙoƙari. Duk da an san ɗan adam ajizi ne, amma ku yi ƙoƙari ku tabbatar da cewa ba ku kauce wannan rantsuwa da kuka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ba ku kauce wa rantsuwa da kuka yi wa al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙananan hukumomin ku ba. Ina kira gare ku, ku yi ƙoƙarin bijiro da ayyuka. Kuna ganin yadda muke yi a jihar Kano, ku bijiro da ayyuka, ku taimaki talakawa, ku sama musu ababen inganta rayuwarsu, a lura da lafiyarsu, musamman mata da yara ƙanana, a lura da harkar ilimi, a lura da harkar noma, a lura da harkar tallafawa matasa maza da mata.
A lura da harkar tsaftar muhalli, a lura da harkar kyautata wa ma'aikatan ƙananan hukumomi. Idan kun je, ku tabbatar da cewa aiki na farko kun gyara secretariat. Dukkan secretariat muna so mu ganta cikin tsafta. Muna so duk wanda ya je ƙaramar hukuma ya san cewa ya je wajen chief executive na wannan ƙaramar hukuma insha Allah. Sannan a yi ƙoƙari a haɗa kan al'umma. Mu da Allah ya ɗora a wannan mulki, musamman na wannan jiha, ƙoƙarinmu shi ne ya za mu haɗa kai, musamman na 'yan jam'iyyar wanda suka fito suka yi mana ƙoƙari, suka tabbata an zaɓe mu a lokacin da muke neman zaɓe. Ku yi ƙoƙari a ƙananan hukumominku, ku jawo 'yan jam'iyya, ku riƙe su, ba ku yi ƙoƙarin tarwatsa kawunansu ba. A wannan lokaci da muke ciki, tarwatsa kawunanmu ba shi ne a gaba. Haɗin kanmu da yafiyar juna da taimakon juna shi ne abin da ya kamata yi. So da haka muna kira gare ku a matsayin ku na shugabanni. A yau babu wani wanda zai ce wane ne fita da ni min kamfen, wane makina ne bai fita min kamfen ba. Allah shi ne ya baku, so da haka ku janyo kowa ɗan jam'iyya, ku tabbatar da cewa kun riƙe shi, kun taimake su, kun taimaki jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar NNPP. Ina kira ga al'umma na dukkan ƙananan hukumomin nan su haɗa kai, su taimaki waɗannan ciyamomi wajen gudanar da abubuwa na alheri ga al'umma baki ɗaya. Muna tabbatar muku gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da ba ku haɗin kai, za ta ci gaba da taimaka muku. Kada ku ɗauka wai an ce autonomy, autonomy daban, haɗin kai da aiki baki ɗaya domin al'umma daban. Za mu zuba muku ido, za mu tabbatar kuma mun bi diddigi na dukkan abubuwa da ya kamata ku yi. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuka ji a turanci na faɗa. Sanda muka zo, ba mu da ciyaman ko ɗaya, ba mu da kansila ko ɗaya. Waɗancan muka samu, waɗanda ba namu ba ne, ba na jam'iyyar mu ba ne, waɗanda yaƙan mu suka yi, suka haɗa kabari, suka so su jefa mu. Allah ya hana su, Allah ya tabbatar ya kare mu daga sharrinsu. Amma duk da haka, wannan gwamnati taku tamu ba mu kore su ba, domin mun yadda da democracy, mun yadda da demokradiyya. Duk da ba mu muka zaɓe su ba, amma al'umma na ƙananan hukumomin su su suka zaɓe su. Haka muka zauna da su har wa'adinsu ya ƙare. Wannan muna gani abu ne wanda ya kamata a ce an ɗau darasi, abu ne wanda yake su shugabannin wannan jam'iyya da ma shugabannin Najeriya a ce sun yaba, sun ɗau darasi. Su fa muka yi wa haka, su muka ƙi koran nasu ciyamomi, muka riƙe su har sai da waɗansu ya ƙare muka sallame su. Ashe mu a ganinmu kamata ya yi a ce da mu kuma muka zo za mu yi namu zaɓen. Ai ko ba a faɗa musu ba, kamata ya yi a ce sun saurara mana. Kuma muka ce jam'iyyun nan gaba ɗaya su fito su shiga zaɓe, ba mu hana kowa ba. Amma abin baƙin cikin shine kuna ta gani, kuna ji abubuwan da ake mana. Mu da muke musu alheri, su yanzu mugunta suke mana. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu garkuwa mai ƙarfi, ya ba mu kariya mai ƙarfi.
Ko da manzo Ku 'yan sa ido.
Suna ji da abubuwa da suka dinga faruwa. Ba mu tsallake ba. Waye ba mu kariya? Allah subhanahu wa ta'ala. Su da muke wa wancan, su kuma idan su ya rufe. A dole dole su gwamnati ta jihar Kano da jam'iyyar NNPP da suka ba da gudunmawa. Muna biyayya ga alƙalai duk inda su, amma abin da muke so shi ne alƙalai kada su shiga siyasa. Kuma ko wannan judgment da aka yi, sai da aka fara kai ƙara, aka ba da restraining order, sannan masu kunne biyu, misali High Court ta state da federal, sai da state High Court ta ba da restraining order, aka yi serving kowa, sannan kuma waccan ta federal High Court ta ba da order. Kuma mun yadda cewa akwai ƙa'idoji da ake bi bisa shari'a. Duk abin da muka yi, mun bi ƙa'ida ta shari'a, domin ba da ka muke yi ba. Muna da lauyoyi da suke ba mu shawarwari, muna da alƙalai da suke ba mu shawarwari me ya kamata yi kada a karya doka. So da haka muna tabbatar muku da cewa dukkan abin da ya kamata a bi na ƙa'ida bisa doka, in Allah ya yarda an bi shi, kuma za a ci gaba da nasa. A je a yi abin da ya kamata a yi wa al'umma aiki baki ɗaya. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya sa albarka a cikin wannan kujeru da Allah ya baku. Allah ya sa yadda kuka fara lafiya ku gama lafiya. Allah ya ƙara haɗa kawunanku da al'ummar ƙananan hukumominku da al'ummar mazaɓanku. Allah ya ƙara haɗa kawunanmu baki ɗaya a siyasance da kuma a mu'amalance ga dukkan al'umma na wannan jiha ta mai albarka. A nan nake cewa kun tafi, za ku je ku rantsar da mataimakanku, vice chairman da kuma kansiloli. Duk wanda aka rantsar, insha Allah gobe za mu bibiya mu ga cewa kowane chairman, kowane vice chairman, kowane kansila ya hau kan kujerar mulkinsa ya fara lafiya. Mun gode, wassalamu alaikum.
Wannan shi ne jawabi na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.